Idan kai curious guy ne kuma ka kasance kana mamakin yadda batiri yake aiki, to yau fa shine karshen mamakin ka. Saboda a cikin wannan bidiyon zan gaya maka yadda batiri yake aiki, sannan kuma daga nan babu wani mamaki. What's up, curious guys? Ga mutanen da suke mamakin yadda ake cajin batiri da kuma yadda yake sauka, me yake sayawa hakan? To zan faɗa muku abin da yake jawo hakan. Asali ya kasance batiri yana rasa karfin shi ne, ko kuma in ce yana mutuwa ga baki ɗaya, saboda wani abin da yake cikin batiri da ake kiran shi da suna dead particles. Zan muku bayani yadda haka yake. A cikin batiri, idan ka bude, za ka kalli akwai three layers ne, ma'ana ya rabu ne kamar kashi uku. Akwai irin positive side, akwai negative side, sannan kuma akwai electrolyte a tsakankanin su. Wanda kuma wannan shine wani ruwa wani electric particles suka ɗauka a matsayin hanya kenan a cikin batiri. Duk lokacin da ka yi cajin batirin ka, to kana forcing wayannan electrons din su tafi ta negative side din ne, kuma kana matse su da karfi ne, wanda haka zai saka gabaki da electrons din da suke cikin wannan batiri din su tafi wannan negative side din ne. Su wayannan electrons din ba su son zama a cikin wannan negative side din, wanda hakan zai saka su fara bulaguro suna tafiya zuwa wannan positive side din. Wannan bulaguron nasu, dama na gaya muku cewa electricity shine moving of electrons. So electrons din nan da suke bulaguro daga negative side suna tafiya zuwa wurin positive side din, wannan shine yake power na wayanka, saboda wannan shine abin da yake jawo wannan energy da yake bawa wayanka dama ya iya kunnuwa ya aiki. Bayan wayannan electrons din sun gama tafiya daga negative side din zuwa wannan positive side din, za su bar wayannan lithium atoms din a baya. Wayannan lithium atoms din ba su kasance a wancan high energy state din. Sannan kuma idan babu masoyansu electrons, za su ji babu daɗi, saboda suna da soyayya tsakanin juna. Dole su ma za su bi wayannan masoyan nasu, wato electrons din. Saboda haka daga ƙarshe duka kowa zai zo ya kare ta wannan positive side din ne. Idan komai ya kasance ta wannan positive side din, babu electric flow, ma'ana dai batirin ka ya run down, sai ya ƙara cajin nashi, saboda babu komai a ta negative side. Sannan kuma duk lokacin da kai cajin nashi, za ka repeating na wannan cycle din ne. To amma abin da mutane ba su sani ba shine duk lokacin da hakan yake faruwa fa, akwai wasu kaɗan daga cikin lithium atoms ɗin da ake barin su a baya, wanda wayannan suna reacting da wasu abubuwa ne, ko kuma suna gabzuwa tsakanin junansu ne, wanda hakan kuma yana degrading, ma'ana yana kamar rubar da positive side din ne. Saboda haka duk lokacin da ka cajin wayanka, ya ɗauki caji ɗan kaɗan fiye da yadda ya ɗauka a baya, amma ba za ka gane haka ba, saboda iya power da yake losing ɗin ɗan kaɗan ne sosai. So kamar sai ka yi caji kamar so 100 haka, za ka iya bambance tsakanin yadda batirinka yake rike caji na ɗan wasu sekonni ko kuma na ɗan wasu mintuna. Sannan kuma haka shine yadda batirinka yake caji, yadda yake bayar da caji, yadda yake rasa caji, da kuma yadda yake zuwa ya zo ya rasa ƙarfinsa gabaki ɗaya. Kai dai bar wasa, nemi ilimi, yallaɓai.